Makamai daban-daban, nau'i-nau'i, wanda maƙaryata, waɗanda kafirai maƙiya musulunci suke ƙoƙarin kaiwa don su yaƙi gaskiya. Ya ‘yan uwa musulmi, saƙonmu na yau a wannan mako, insha Allah, a wannan juma'a mai albarka, za mu tattauna ne akan wata sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar da ita, wacce take alkauniya. Wacce ce ita? Ce asira, fada tsakanin ƙarya da gaskiya. Fada tsakanin ƙarya da gaskiya za mu kalle shi duba a cikin hasken Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai tsarki. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: fahal yanzuruna illa sa'ata an ta'at, fahal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Shin mutane suna dirka ko ne? Ai ba abin da suke dirka ko suke jira sai dai tafarkin mutanen farko, wanda wannan tafarki Allah ya ce falan tajida li sunnatillahi tabdila, da dai ba za ka samu canji a tafarkin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye ba. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, babu juyi a cikin duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye na kowane tafarki. Allah subhanahu wa ta'ala a ƙaddara tasa wacce take kauniya ya tabbatar da cewa akwai bambanci, akwai tawagu guda biyu a duniya. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halicce ku, a cikin ku akwai waɗanda suke kafirai ne, akwai kuma waɗanda suke muminai ne. Kaga wannan sunna ce ta Allah, haka yayi duniya tun farko har ƙarshe, haka Allah ya so ya tsara. Yace a cikin ku akwai kafirai, akwai muminai. To kafirai kuma Allah ya sanya cewa su kafiran nan maƙiya muminai ne, maƙiya ne ga muminai. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawadda. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana waɗannan kafiran maƙiya ne ga muminai. To saboda haka shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya cewa akwai kafirai, akwai muminai. Kaga a sunnatu sira tun daga nan wajen ya fara, shine ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdila. Ya ƴan uwa musulmi masu girma, fada tsakanin ƙarya da gaskiya ba wai yau aka fara shi ba. Idan kaga yau an ɗauko wani salo don fada tsakanin ƙarya da gaskiya, kada ka zata yau ne. Wannan faɗan tsakanin ƙarya da gaskiya ya samo asali ne tun can cikin tarihi, tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci babanmu annabi Adam alaihi salam. Yana halittarsa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya roƙi mala'iku, ya umarci mala'iku, ya ce ku yi masa sujjada. Fasajadu illa iblisa aba. Sai suka yi wa Annabi Adamu sujjada, Iblis kadai shine ya ƙi yin sujjada. Saboda me? Hassada. Me ya ce? Yace qala ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Yace ai ni na fi shi. Kaga nan take fare masa hassada. To wannan ita ce ɗan ba ta saka alƙalamin tsakanin asira bainal haqqi wal batil. To tun lokacin da aka yi wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya taɓar da Iblis, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine wa Iblis. To a wannan tsinuwar da Allah ya yi wa Iblis saboda ƙin bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi, sai Iblis ya yi alkawari, ya ce ƙala fabi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Ya ce wallahi sai na ɓatar da su gabaki ɗaya ‘yan adam ɗin nan. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, ya shelanta mana, ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi kuma shaidan yayi alkawari, ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Kaga yayi alkawari, ya ci alwashi, Yace wallahi tallahi sai na batar da ɗan adam, sai na zame musu maƙiya iyakar ƙiyayya. To saboda haka duk siraɗin da zaka gani tsakanin rundunar Iblis ne shaiɗan da kuma rundunar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan siraɗin ya samo asali, babu wanda ya isa ya canja shi. Kuma siraɗin haka zai ta tafiya, ba mai juya shi, ba mai zamar da shi ba haka ba. Shi yasa yayi rantsuwa yace qala fa bi izzatika, da izzaka, la ugwiyannahum, wallahi sai na batar da su ajma'ina gabaki ɗaya. Amma yayi istisna'i sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka waɗanda suke masu ikhlasi, masu yi dan kai. Sai shi Allah subhanahu wataala ya ce qala fal haqqu wal haqqa aqul la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Yace ka sani to na faɗi gaskiya kuma gaskiya nake rantsuwa da ita, wallahi sai na cika wutar jahannama da kai da waɗanda suka bi ka gabaki ɗayan ku, sai Allah ya ƙona ku. To kaga wannan shine farkon shira bainal haqqi wal batil. Yan uwa musulmi, ayoyi da suke bayani akan wannan asalin shira ɗin suna da yawa, suna da yawa sosai. Sannan kuma abin da za mu lura, ɗabi'ar ita wannan faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya tana nan a cikin Alƙur'ani da kuma yanda salon faɗan yake kasancewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Ra'd yake cewa kazalika yadribu Allahu al-amsal. Allah kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil, kamar haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake dukan ƙarya da gaskiya. Yace fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Saboda haka Allah yana dukan ƙarya da gaskiya. Akwai gware tsakanin ƙarya da gaskiya, babu yanda za a yi ƙarya da gaskiya su zauna a samu zaman lafiya. Dole ƙarya sai ta ƙi gaskiya, ita kuma gaskiya sai ta yi ƙoƙarin ta tabbatar da abin da yake ƙarya ne, ta tabbatar da abin da yake gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana yake cewa wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Yace da dai ba mu aiko manzanni ba illa mubashshirina, face sai waɗanda suke masu bushara, wa munzirina, kuma a halin kasancewarsu masu yin gargaɗi. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batili, amma dai kaga kafirai suna jayayya da ƙarya ne li yudhidu bihi al, dan su dan ƙofar da gaskiya. Kullum ƙoƙarin ƙarya so take sai ta ga gaskiya ta yi ƙasa. Yace wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zalika bi anna alladhina kafaru taba'ul batila. Zalika ya ce kamar haka ne, bi anna alladhina kafaru, lalle waɗanda suke kafirai, ittaba'ul batila, sun bi ƙarya, wa anna alladhina amanu, kuma waɗanda suke muminai, ittaba'ul haqqa min rabbihim, sun bi gaskiya daga wajen ubangijinsu. Kazalika yadribu Allahu al-amsal, kamar haka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake buga mana misalai. Waɗannan ayoyi da wasunsu, ‘yan uwa, suna bayyana mana iya bayyanawa yanda wannan faɗan yake tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma wannan faɗan tsakanin ƙarya da gaskiya, kada ka zata cewa wai zai tsaya, ba zai taɓa tsayawa ba, sai dai yana canja launi, yana canja salo, wataran bi hasabi zuruf, ta yanayin yanayi da kuma lokaci. Yanzu abin da yake faruwa, zaka ga yanayin faɗan da ake tsakanin ƙarya da gaskiya, zaka ga akwai abin da ake ce masa algazwul fikiri, wato a yaƙi tunaninka, a yaƙi hankalinka, a yaƙi zuciyarka, ta inda za a sauke ka daga kan gwadaban musulunci, ka koma kana bin kafirci baka sani ba, ka koma kana shirka da Allah baka sani ba, ka koma ka bar sunnan manzon Allah baka sani ba. Shi yasa yana zuwa da salo-salo, salon da kafirai kullum zama suke yi, suke lura su ga me za mu fito da shi na salo ta inda za mu ci galaba da waɗannan musulmai ɗin, waɗannan masu bin tafarkin manzon Allah, masu bin tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za su guce ba suna wannan. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Tun a lokacinsa ya yi mana wannan gargaɗin, ya kuma gaya mana, yake cewa, yake gaya wa sahabbai, ya ce innahu man ya'ish minkum, duk wanda ya rayu a cikinku, fasayara ikhtilafan kasira, zai ga saɓani mai yawa. Wannan maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na saɓani mai yawa, ba yana nufin saɓani fa na kafiri da musulmi ba, ba shi yake nufi ba. Dan a wannan lokacin akwai kafiri akwai musulmi, an gane ko? Saɓanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi, za a yi muku shigo-shigo da sunan musulunci, za a yi muku shigo-shigo da sunan addini, za a yi muku da sunan ana san manzon Allah, amma ƙarya ne, ba san annabin ake ba, ba musuluncin ake so za a yi ba, ƙarya ne, ana so a canja wani salo ne saboda za a ɓatar da musulmi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ya'ish, wanda ya samu doguwar rayuwa a cikin ku, fasa yara ikhtilafan kasira, zai ga saɓani mai yawa. Amma Allah subhanahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ba mu maganin saɓani, sai ya ce alaikum bi sunnati. Maganin sabanin nan, na hore ku ku bi sunnata, na hore ku, na umarce ku ku rukunkume sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnan waɗannan khalifofi na ɗin nan shiryayyu. Yace addu alaiha bin nawajid, ya ce ku riƙe ta da tiraman haƙora, ta inda dirrintsi kana riƙe da sunnan manzon Allah ba za a raba ka da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu maganin saɓani. Yanzu kowa zai gazgata ni, kowa zai tabbatar da cewa a yanzu an samu waɗanda suke adawa da sunnan manzon Allah. Akwai an samu waɗanda suke ƙoƙarin cewa wannan sunnar ta manzon Allah, wannan sunnar ta sahabban manzon Allah ba ita za a bu ba, a'a ta wasu shehunansu ne suka zo da wani abu shi za a bu, ba na manzon Allah ba, ba kuma na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. An samu waɗannan. A yanzu dan yaƙi da sunnan manzon Allah an samu waɗanda aka ce mu riƙe tafarkinsu, sahabban manzon Allah, waɗannan khalifofin Abubakar da Umar da Usman, waɗanda aka ce da Sayyidina Ali Allah ya ƙara musu yadda, waɗanda aka ce mu riƙe wannan tafarkin nasu, wasu kuma yanzu su ɗin suke zagi suke kafirtawa. Abinda manzon Allah ya gaya mana gashi yana gasgatuwa. Yanzu kuma an samu wata tawaga ita kuma a'a, sunnan manzon Allah ce gaba ɗaya take ganin cewa ƙarya ce babu ita, kamar manzon Allah ma ba a yi shi ba. Wata tawaga ce ita kuma ta fito, ƴan ƙur'aniyun, ƴan ƙur'ani zalla, ba ruwansu da mai manzon Allah ya ce, ba ruwansu, ballantana kuma a zo kan sahabbai. Su suna ganin in ma ka faɗi wani sunan wani sahabi za su ce ƙarya ne, ba a yi shi ba, babu shi. An samu wannan tawaga ɗin. To kaga mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wasallama da ya ce mana alaikum bi sunnati, to ga waɗanda suke adawa da sunnan manzon Allah, mu'jizar ta tabbata. Da ya ce alaikum bi sunnati, ga waɗanda suke ƙoƙarin a jirkita sunnan manzon Allah, ya zama na an shigo da ƙarerai, an shigo da maganganu wanda ba su tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Da ya ce mana wa sunnatul khulafa'ir rashidin, sai muka samu wata tawaga kuma kafirta su suke yi, kafirta su suke yi, suna cewa sun fitar da su ma daga musulunci. Sai kuma muka samu waɗanda ma ɗungurungun sunnan manzon Allah ma kore ta suke yi. Waɗannan duk waɗannan tawagaci. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana wannan siraɗi, ya ce ba zai taɓa tsayawa ba, kada ka zata zai tsaya. Allah ya gaya mana yake cewa akan mushrikai da Ahlul kitabi, ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Yace wallahi ba za su gushe suna yaƙakku ba sai sun sa kun yi ridda kun bar addinin ku, in dai sun samu iko. In dai sun samu iko, wallahi sai kun bar wannan tafarkin da manzon Allah ya ce mu riko da shi. Wannan tafarkin da manzon Allah ya ce mu riƙe shi da tiraman haƙora, wallahi duk waɗannan nau'ikan 'yan bid'a so suke sai dai a bar wannan tafarkin a dawo nasu. In Kaga sun tsagaita wuta wajen yaƙi da sunna, to wallahi cewa mun sallata ne, mun ce to mun dawo naku. Shi yasa Allah yake cewa wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. A wata ayar Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yace da yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, wallahi sai ka bi tafarkin su. A yau fa an wayi gari kowa yana gani wai waɗannan ƙunzumin 'yan bidi'a ɗin sun haɗe kai da 'yan bidi'a da mushirikan da 'yan ƙalaƙato da 'yan shi'a, sun je sun rungumi waɗanda suke kirista, sun ce ku zo mu tafi tare don mu yaƙi ahlus sunna. A wannan lokacin ake wannan, kowa yana gani da idansa. Sun je sun yi alayan da su, sun ce tafiyan mu iri ɗaya ce, ma'ana duk abin da kuke gani imani ko kowane imani ne, ma'ana ba a san wanda yake mai gaskiya ba kenan, ba a san wanda yake mai tabbas ba, kawai kowa ya yi imani. Wanda dama musulunci duk ya gaya mana irin waɗannan. ‘Yan uwa musulmi, inna sira, lalle wannan faɗan da ya samo asali tsakanin waɗanda suke masu kaɗaita Allah da kuma masu shirka ga Allah, tsakanin waɗanda suke masu bin sunnan manzon Allah da waɗanda suke ƙirƙiro bid'o'i suna runguma wanda manzon Allah bai zo da su ba, da waɗanda suke musulmi da waɗanda suke kafirai, da kuma waɗanda suke idza zukirallahu wajilat qulubuhum, idan aka ce an ambaci Allah zaka ga zuciyarsu tana raurawa, suna tsoron Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah nan take zaka ga wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, sai ta ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, suna masu tawakkali, suna masu dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sira ɗin fa zai ci gaba tsakanin waɗanda suke idza zukira Allahu wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, idan aka ce abotata wa Allah shi kadai sai ga hankalinsu ya tashi. Kowa zai tabbatar da mu akan wannan gaskiyar. Duk lokacin da muka kirawo waɗannan mutane muka ce ku zo mu tauhidi, ku zo mu bautata wa Allah shi kadai, kada mu haɗa shi da abokin tarayya, to a sannan hankalinsu zai tashi, a sannan hankalinsu zai kiɗima ya tashi, suna ganin kamar an zuba musu ruwan zafi. Ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma idan aka ambaci wani koma bayan Allah, waɗanda suke shehunansu ne, aka ce to za mu bi shehunanku, za mu bi kaza, idza hum yastabshiruna, a sannan suna cewa to ku ƴan uwanmu ne. Kowa yana gani waɗannan mutanen sun ce za su iya haɗewa da 'yan ƙur'ani zalla, za su iya haɗewa da waɗanda suke 'yan shi'a ne, kuma sun kai musu ziyara da sunan cewa su waɗannan 'yan shi'a da 'yan ƙur'ani zalla ba sa taɓa musu shehunansu. Sun yadda a kira wani Allah, sun yadda da shirkar da suke yi, tunda sun yadda to za mu zauna da su lafiya. Amma duk wanda ya ce sai dai a bautata wa Allah shi kaɗai, kada a haɗa shi da abokin tarayya, to mu babu mu babu shi. Wannan ayar abin da take gaya mana kenan. Idza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Yan uwa musulmi, wannan sira din ya daɗa fitowa fili a wannan zamani namu tsakanin musulunci da kafirci. Waɗannan dauloli na kafirai waɗanda suke azzalumai suna ƙoƙarin nuna makaminsu, suna ƙoƙarin kai hari zuwa ga musulunci kaɗai, suna barin ɓangarorin waɗanda suke mushrikai. Wani abu zai baku mamaki, wannan maganar da ake faɗa cewa wai Trump, shugaban ƙasar Amerika, yana ƙoƙarin ya ce zai kawo hari zuwa ga Najeriya, dalilinsa musulmi suna kashe Kirista. Duk nan wajen kowa zai tabbatar da cewa wannan magana ba haka take ba. Amma me yasa ya faɗi wannan maganar? Me yasa ba bincike har ya yadda da wannan maganar? Wallahi ba komai ba ne, kada ka ƙara, kada ka daɗa.
Duk lokacin da waɗannan kafiran suka tabbatar da cewa sunnan manzon Allah tana samun karɓuwa a wasu birane, sunnan manzon Allah tana samun cida, ana shiga sunna, ana karɓan musulunci akan tafarkin manzon Allah, to hankalinsu tashi yake. Ka je ka bibbi inda suka shishiga suka yi ta'addanci, ka ga me gari ya waya a wuraren. Duk inda ake riko da sunna, to sai sun yi ƙoƙarin sun ga cewa ya za su yi su ga cewa riko da sunnan nan shine barazana gare su. Waɗannan waɗanda suke ƴan ƙur'aniyun ɗin nan, waɗannan ƴan ƙur'aniyun ɗin nan da kake gani, kai kana ganin wai zaune gari banza ne kawai, haka kawai suka ɗauko wannan aƙidar wanda da aƙidar an binne ta ta mutu, sun kuma karkaɗe ta, sun shigo da ita da kuɗaɗe, suna raba kuɗaɗe, suna ba wa mutane kuɗaɗe don ƙoƙarin su cutar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su nuna musu a daina amfani da hadisan manzon Allah. Duk lokacin da aka kwance ka aka ce ka daina amfani da hadisi, to wallahi kamar an kafirta ka ne, an raba ka da musulunci. To babban abin da waɗannan mushrikan suke ƙoƙarin su yi a ta ƙarƙashin zugo waɗannan 'yan ƙur'aniyun ɗin, ta ƙoƙashin amfani da su, shine a raba mutane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da zara an raba ka da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, farko abin da za ka yi ba za ka ma fahimci alƙur'anin ba, ba za ma ka fahimci alƙur'anin ba. Sannan kuma za ka dinga ɗauko wasu abubuwa waɗanda za ka ce su ka yadda da su. Yanzu ka duba in ban da hauka da rashin kan gado, wanda ya ce wai shi ɗan ƙur'aniyun ne, ɗan ƙur'aniyun, shi ƙur'ani zalla yake bi, inda gaske ne ƙur'anin zalla, ina kai ina haɗa kai da kafiri, ina kai ina soyayya da kafiri. Allah ya ce allazina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Ina kai ina haɗa kai da kafiri. In aka tsaya a ƙur'anin ma kaɗai, to ƙur'anin ya nuna cewa kai ɗin ma kafiri ne. Dan Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kaga kenan ashe ba wani magana mace na ƙur'ani zalla, magana ce ta ya za a rusa musulunci kawai, magana ce ta ya za a rusa musulunci. Wai ɗan ƙur'ani zalla ne, wai zai je ya zauna da Kirista ƙungiyar kan ya ce yanzu da mu da ku duk ɗaya ne, ku zo mu tafi tare don mu yaƙi wa'ancan. Allah ya ce walan tarza ankal yahudu walan nasara, sai ce me? Hatta tattabi'a millatahum, sai ka bi tafarkin su. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Duk waɗannan ayoyin sai dai in ka cire su a cikin Alƙur'ani ka ce to waɗannan ma ba Ƙur'anin ba ne. Dan abin da nake maka tunani, abin da nake tabbatar maka, waɗannan ƴan Ƙur'ani zalla in suka samu gindin zama sosai, to a wasu ayoyin ma za su ciccire su su ce ba mu yadda da su ba. Za su zo da wani Alƙur'anin nasu tabbas. In ba da ban haka ba, alwala'u wal bara tabbatacce ne a cikin Alƙur'ani. Ayoyi ga su nan burjik a cikin Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da alwala'u wal bara. Saboda haka wannan shine abin da ɗin ‘yan uwa musulmi, waɗannan mutanen suna ƙoƙarin su haɗa kai da Yahudawa, suna ƙoƙarin da su haɗa kai da Nasara, suna ƙoƙarin su haɗa kai da mushrikai, suna ƙoƙarin su haɗa kai da ubadul awsan, masu bautar gumaka, da kuma waɗanda masu bin son zuciya, da waɗanda suke Ahlus shubuhat, masu bin ƴan shubaha, wasa'ir ahlud dalal, da kuma sauran waɗanda suke ɓata. Kullu haula, duk waɗannan da muka jero suna ɓangare ɗaya, fi khandaqin wahid, za ga sun haɗe kai tsakaninsu. Shi yasa wannan alfasil ɗin da aka samu tsakanin waɗannan suka haɗe kai, wallahi ba abu ne sabo ba, ba abu ne sabo ba, don sun haɗe kai gabaki ɗayansu, wannan ba abu ne sabo ba. Dama Alƙur'ani ya gaya mana haka za su yi. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wannan abin da suka ɗauko haka dama za su yi, babu wani abu, babu wani sabo.
Babu wani abu da muka ga cewa wani sabo, a'a, musulunci dama ya gaya mana. To in suka haɗe kai, me za su yi? Za su yaƙi musulunci da musulmi, za su yaƙi Ahlus sunna, za su yaƙi manhaji na gaskiya, manhaji tafarkin da yake kan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah akan fahimtar magabata na ƙwarai. ‘Yan uwa musulmi, duk lokacin da irin waɗannan abubuwan suka faru, to muna kallon menene mafita ga waɗanda suke bin Ƙur'ani da sunna, menene mafita da waɗanda suke bin a hanyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mafita da farko shine luzumu tauba, mu lazimci tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala ga waɗannan fitintunu, da yawaita istighfari, da kuma yawaita ambatan Allah na karatun Alƙur'ani, na zikiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Hadisi ya tabbata daga Huzaifata radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ya ce fitnatur rajul fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa waladihi. Yace fitinar da jarrabawar da mutum yake samu cikin ahalinsa da dukiyarsa da kuma rayukansa da 'ya'yansa da maƙotansa da komai, yukaffiru hasiyam, yawaita yin azumi na sunna yana kankare su, yawaita yin sallah akan lokaci, yawaita yin sadaka, umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sannan kuma abu na biyu wanda za mu fahimci yadda za mu maganin irin waɗannan baƙin ɗabi'u, munanan aƙidu ɗin nan, shine at-tafaqquhu fi kitabillah, ƙoƙarin fahimta Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ma'rifatu manhajus salaf, da kuma ƙoƙarin bin manhaji na salafus salih, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da waɗanda suka bi tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bin manhajinsu, bin tafarkinsu yana baka ƙoƙarin, yana baka dama wajen maganin irin waɗannan gurɓatattun aƙidu da suke zuwa mana lokaci bayan lokaci. Waɗannan gurɓatattun aƙidu ɗin kullum suna ƙoƙarin aza wutar fitina tsakanin sunna da kuma bid'a, suna ƙoƙarin aza wutar fitina tsakanin shirka da tauhidi. Saboda haka a waɗannan abubuwan da suke yi, ba za su taɓa so a zauna lafiya ba, ba sa so a zauna lafiya. Saboda me? Idan dai manhaji na sunna, manhajin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai yana nan, zaka ga da ilimi yake magana, da ilimi yake magana. Manhaji na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka taɓa ganin yana takalar faɗa ba. Manhaji na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka taɓa ganin yana tsinuwa, yana kaza ba. Shi abin da yake ƙoƙarin yi, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Yan uwa musulmi, mu kalli irin qadiyar da take faruwa a irin wannan lokacin, al'amuran da suke faruwa. Za ka ga 'yan bid'a kullum ƙoƙarin abin da suke ƙoƙarin yi shine a tada rigima, a tada faɗa. Idan an zo maganar dalili, idan an zo maganar a buɗe Alƙur'ani da sunna, a ga ina ne dalilin yake, ina ne ayoyi suka tabbatar da cewa za a bi, to a nan wajen za su yi tsallan baɗake su ce su ba su yadda ba. Kuma wannan abin da suke yi na ƙoƙarin a buɗe dalili, a buɗe Alƙur'ani da sunna, a zo a tattauna tattaunawa ta ilimi,